Ma yuqalu aw ma yuktabu li ibda'ir ra'ayi aw sharhi aw naqdin. Ko abinda ake kira ta'aliki shine wani yayi jawabi, to kai ma ka zo kai ƙarin bayani akan wannan, ko kai naƙadi, ko kuma wato kai wani ƙara fito da abin a fili. To me za a faɗa akan abin da Halifa Shehu Malam Mutari ya faɗa? Babu wani abu da za a faɗa. Ni dai kawai abin da na ɗauka cewa wato an nufi in fito wajen nan ne don mutane su ga fusakuna, in kuma kira mutane, wato in yi wa mutane marhaban lale da zuwa wannan waje, domin dama gidansu ne. To amma ‘yan uwa, akwai maganar da Alƙali Iyad yake faɗa cewa baharu ilmi khasa'isihi zakhirun, kogin sanin keɓance-keɓancen da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai tashin kumfa ne. A wannan Maulana Shehul Islam Sheikh Ibrahim Inyas yake faɗa cewa ya killu ilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akuran bi kazalika awsaful amini li'annahu ka awsafihi min duni ka awsafihi min duni farqin wala mai ko. Maulana Shehul Islam yake cewa sifar manzon Allah sallallahu alaihi ko sifar Allah Tabaraka wa ta'ala in zan yi bayani a cikinta to alƙalami na yana dakushewa ne. Shi yasa da wanda ya tsawaita da wanda wato ya taƙaita yayi wani ishara a cikinsa a duk daidai ne, duk ɗaya ne. Haka na sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma take, da wanda wato ya tsawaita yayi bayani a cikinsa da wanda ya kuma taƙaita ko ya ramzi a cikinsa duk wato duk ɗaya ne. Shi yasa wato lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama wato kogi ne, kowa sai dai ya zo ya ɗan faɗi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa. A muhadarar wato halifa da yake magana a kai shine wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, ba Alƙur'ani kaɗai ba, a'a, duk wani littafi da ka sani samawi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, ba abin da littafin yake magana a cikinsa illa nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan littafin. Kamar yadda muka sani, a wajen malamai suna cewa wato littafin da aka saukar littafai ne guda 100 da wato huɗu ko wato guda 50 an bawa annabin Allah Annabi Shisu, ko guda 30 an bawa annabin Allah Annabi Idrisu, guda 10 aka bawa Annabi Ibrahim, guda 10 aka bawa Annabi Musa. Ko shi da inda Allah yake faɗa a inna haza la fi suhufi lula suhufi Ibrahim wa Musa, cewa wato Allah yake magana akan takaddun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa Annabi Musa da annabi wato Annabi Ibrahim da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai waɗannan littafan guda huɗu su ne Alƙur'ani, wato Zabura da Attaura da Injila da kuma Alƙur'ani mai girma. To dukkan waɗannan littattafan gaba ɗaya, ko da dai wannan hadisin wato Jalaluddin Suyuti ya kawo shi a cikin littafinsa Ad-Durrul wato Mansur, cewa wato akwai magana a cikin akwai malamai sun yi magana a game da wato ingancin wannan hadisin, amma dukan mu mun haɗu akan cewa waɗannan littattafai guda huɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su, Zabura da Alƙur'ani da Injila, gaba ɗayansu Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattare su a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Yadda Allah yake faɗa cikin Suratul Ma'ida, wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun saukar gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani, wato littafin da yake gaskata abin da ya zo wato na baya na daga littattafai, shine duk littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, to Qur'ani mai gaskatawa ne da duk abin da ya zo a baya, kuma mai shaidawa ne ko mai yin hukunci ne akan dukkan waɗannan littattafan, mai yin hukunci ne akan dukkan waɗannan littattafan. Shi yasa ɗungurungun gaba ɗaya duk wani annabi da ka sani, kowane annabi ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da littafi To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa a cikin wannan littafin ba komai ba ne ba illa girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk littafin da ka sani to girmamawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama littafin yake magana a cikin sa. Kamar da malam wato ya ja wannan aya ta cikin suratu Ali Imrana, wa idza khadha Allahu mithaqal nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ya ce fa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda ya ba da baya akan wannan wato alƙawari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙa da annabawa, magana Allah yake yi da annabawa, ya ce duk wanda ya ba da baya to fa ulaika humul fasiquna, waɗancanan ka su ne fasikai. Ko mun san suwaye makomar fasikai ko cikin suratu sayrati Allah yana mana magana, wa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukazzibuna wa la yuziqannahum min al'azabi ladna duna al'azabi al-akbar la'allahum yarji'una. To annabawa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ambatan su da cewa fasikai idan suka saba alƙawarin cewa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sanda suke tsakiya da annabtarsu za su ajiye dukkan littattafansu su koma su ma su zama ɗaya daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In suka saba da wannan to Allah yake faɗin cewa fa ulaika humul fasiquna. Fasikan kuma Allah yake gaya mana ina makomarsu a cikin suratul sajdati. Shi yasa ƴan uwa gaba ɗaya alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayansu ba abin da suke nunawa sai ko nuna girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah ga ɗan uwana sai wato Maulana Sheikh Bazalla yana wannan waje, kuma abin da na fahimta da su wanda suka shirya wannan taro wato sun kalli alkitabu wa sunna ne, shine magana a cikin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin alqur'ani da kuma girman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi. To girman Annabi sallallahu alaihi wasallama duka gaba ɗaya wato ya zo a cikin alqur'ani, ya zo kuma shine ma kamar da malai yake faɗa cewa gaba ɗaya alqur'ani nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Haka na hadisi shi ma duka gaba ɗayansa nuna girma ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan zamani mun samu kanmu a cikin wani irin zamani, ɗan uwa, wato ana samun waɗansu mutane sun zo da sunan karatun hadisi amma sai su riƙa wato faɗin irin abubuwan da ba su dace ba a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi gaba ɗayansa kamar yadda malaman mu suka karantar da mu cewa wato nuna girma ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Irin maganar da za ka buɗe baki ka yi ta ga ɗan uwanka ko ga wani ba mahaifi ko uba a wajenka, ba irin magana ce da za ka yi ta wato da ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya mana irin mu'amalar da ake yi a cikin lafazi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah sai da ya koya mana wannan. A shi sa ka duba Qur'ani gaba ɗayan sa kamar da malami yake wato halifa ya tashi yake magana akai, shine gaba ɗaya Alqur'ani nuna girma ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na shi kansa shi ma hadisi, haka na shi kansa wato shi ma hadisi. Shi yasa kamar da nake faɗa cewa littattafan da aka saukar gaba ɗaya da suka zo a baya suna magana ne akan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali ga At-Taura, a At-Taura za mu ga akwai wato Bukhari ya rawaito hadisi a Kitabul Buyu, babu karahiyati a sahabi fil aswaqi, babun da yake magana game da cewa mutum ya riƙa daga murya a cikin kasuwanni, hakan aikata hakan karhanci ne. To akwai hadisi Ata'u ɗan Yasarin ya ce laqitu Abdullahi bin Amr bin al-As, na gamu da Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, sai nake ce masa ya sifanta min sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin at-Taura. Sai ya ce azal wallahi innahu lamawsufun fit tawrati, wallahi shi abin sifantawa ne a cikin at-Taura. Ya ga wannan aya, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ko aya cikin suratul Ahzab, ya ce ne wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkila sallallahu alaihi wa sallama.
Laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaqi sallallahu alaihi wasallam, wala yadfa'u bis-sayyi'ati sayyi'ata walakin ya'fu wa yaghfiru ولن يقبضه الله حتى يقيم به ملة الأوجاع صلى الله عليه وسلم. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato wa yaftaha bi ayunan umya wa azanan summa wa min wa azanan summa wa quluban gulfa. Bukhari da ya rawaito wannan hadisin wato yake cewa sayyidina wato Adawu bin Abi Yasar ya rawaito cewa ya gani da sayyidina Abdullah bin Amr bin al-As yake cewa ya sifanta masa sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura. Yake ko lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura da faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, haƙiƙa mu mun aiko ka mai bushara da aljanna ga waɗanda suke aikin ɗan aljanna, mai gargaɗi da wuta ga waɗanda suke yin aikin ɗan wuta. Wa hirzan lil ummiyina, manzo Allah sallama wato kariya ne ga waɗanda suke ba'uwa, waɗanda ba sa karatu ba sa rubutu, su ne larabawa sallallahu alaihi wa sallama. Anta abdi, kai bawana ne kuma kai manzona ne, samaitukal mutawakkila, na ambace ka wato kai ne haƙiƙanin wanda yake dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake dogara ga Allah to manzon Allah sallallahu alaihi shine haƙiƙanin wanda ya san yadda ake dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake faɗa wato zan taƙaita dai a nan, an ce ta'aliki zan yi, ina fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu alkhairan da suke a cikin wannan taro, waɗanda suka shirya wannan taro Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Babban yayanmu wanda yake uba a wajenmu, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Akwai wato a ɗan idraki da nake so na yi masu waɗanda suka shirya wannan taron. Shi mai girma wato babban yayanmu halifa ne na wannan gidan, saboda haka wato na ga sun rubuta takarda, amma sai su rubuta su wato suna rubuta sunansa, ba sa raba masa da sunan kalmar halifa ɗin nan. Ina fata za su karɓi wannan gyara su sanya a cikin wato nan gaba in za a rubuta a rubuta cewa halifa mai girma Alai Tijjani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, domin dukkan iyayenmu gaba ɗaya wato a yau shine wato Allah ya karɓe su, amma a yau shine a matsayin uba a wajenmu, kuma malam namu ya yi mana wasicci akan cewa mu riƙe shi a matsayin uba. Saboda haka ina fata wannan saƙo nawa zai je ga su waɗanda suka shirya wannan taro. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗe mu ya ƙare mu a cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe mu cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, albarkacin Alqur'ani. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.